To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da ci gaba da kasancewa inda za mu ɗora. Asma'un ku ce dai, Asma'u ta garin Madobi. Asma'u ce ta garin Kura, Asma'un garin Malam ta Ƙofa. Asma'un kan Karofi ta Ƙofar Na'isa. Da kana dariya. Ka ji ya maya man
Ai dole wannan irin yama yama da haɗa haɗa irin wannan mutanen.
Gambiza kenan ake gaya maka, kuma universal gida gida har a Kura Tandu. In ka duba duk zaka same ni tukunya, kamar ka dora wani lokacin kana saukiya ni zaka gani.
Ai na ga alama yau ni ma yau.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, har yanzu muna tare da bazawari Alewa irin tada, wanda yake ta bamu labarin kaddarori da kuma irin abubuwan da ya shafi aure, wanda a shirin da ya gabata mun ji neman aure da ya na biyu, inda amarya ta to kuma ka fara zama har tsohon saurayin ta yake yawan yi mata waya, ka kuma yi kashedi ka ce kar ya ƙara. Da abu ya abu ka je ka kai wa umman ta ƙara cewa fa wannan shine na farko ko kar a ƙara.
Shine na.
To daga nan da ka gaya umman nata, me ci gaba da
To da na ga manta aka yi mata waya, tunda a lokacin akwai waya, aka yi mata waya aka gaigaya mata, sai na ga bata daina ba. Na ce na Eh, na ce baki daina ba, ta ce ai ba hi bane.
A gaban ka da ake yi?
Na ce mu gani. Sai na ce eh, na gani, wannan ba hi bane, yayanki ne. To daga nan ashe ita ta sun shirya abin da za su shirya, tunda kin ga ina nan kwana 4, can kwana 2, kin ga abin da za a shiri da daddare da me, ba na nan na bar gida.
Gaskiya tun da ka bar gida dole za a iya wayar dare.
Ba na nan, za a iya wayar dare. Ita macen tana so ta ha'ince ka, za ta ha'ince ka.
Duk da dai zato zunubi. Ko kana nan ma.
Ko kana nan a wannan, ko kana nan, ni wannan ni shaida ne akan abin da wasu ma ba za ka iya faɗan su ba.
Wanda ba wai sai ka ma matsa ba.
Wa ma sai ka matsa Wallahi in dai ta niyya ta yi mace, billahi zai yanka san kai 40, wallahi ba ka da mafita sai Allah.
In dai ta yi niyyar ta yi.
Ni na san wannan, ina da abokai da ake gan sirrin abu.
To.
To saboda haka wannan yarinya kawai ban aune ba, sai na gabata gidana. Na zo na tambaya makotan da take ina wance, aka ce ba ta nan.
To.
Ba ta nan, aka ce ba ta nan, wallahi su ma kawai shi gani suka yi ba ta tafi. Kwana ɗaya na yi wa gidansu waya, na ce to wance ba ta nan. Kwana ɗaya biyu, na ce to ni fa yanzu wance ba labari, sai suka baza tsaro da wane ne da waya ko ina ana ta yi.
Kuma kai bata tambaye ka unguwa ba?
Ni bata tambaye ni ba. Ashe wannan saurayi sun hada da ita, kawai ta fito su haɗa a wani waje.
Kaddara ko ganganci.
Kawai yarinya ba a neme ta ba, he uwar suka ɓoye mini wai tana wajen yan uwanta waye. Na ce ban yadda ba, wallahi ba zai yi ba. Na je na ce to ni yanzu gidansu zan sake koma wannan state din. Da ta dawo na je na same ta a can, na ce ke ina kika je? Ta ce ai wannan dan uwan nata ne. Daga baya bayan an wannan abun wancan ta, na ce ƙarya kike, ko ina bayan na ban tambaya ba. Ta ce wallahi wannan dan uwan nata ne ya kiranta ya kai ta wani kulab, banda giya ba abin da ake sha a gurin, kuma duk yare ne, ba wani bahaushe a ciki.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Na ce iye, ta ce Da aurenta har da ciki.
auren nata? Ya ɗauke ta.
Ya ɗauke.
A wannan kwanakin da aka
Ya kiranta a wannan kwanaki wajen 7.
Da a can club ɗin suka?
Ana ta faman fafa, a'a, kwana ina jin a ɗaya ya kai gidansu da farko. Ai abin da na dinga bincike da ya kai ta na ɗayan ta wannan kulab ɗin, ta ji warin giya da waye da sauransu abin da ake, kuma kabilai ne, ta ce ita ba za ta iya zuwa wannan waje ba, za ta iya tsaya wannan waje ba. Allah dai san su abin da suka yi sai Allah. Saboda haka ya kai ta nan wajen iyayensa, nan wajen wata mata ta riƙe ta, ta ce gaskiya yanzu ice a'a, ai kafin gobe ne. Ta ce a'a, ita ba ta son ta samu matsala, karinta mata aure ce. Tafi da ita can gidan iyayensa, ina tafi da ita can wani ƙauye gidan iyayensa. To daga can ne aka yawa aka ce tana can. To daga can ne kuma ta faɗi yadda aka yi, ai shi ne muka gano shi ne ya ɗauke ta, ta faɗa ai ya kai ta wani waje da ake shan giya. Na ce to ina son ni na je gidan sirikin na ce kaga ina so daga yau lalle yaron nan ya zo ya same ni, wannan ya ɗauke ta ko kuma iji ba kyau a state ɗin da nake.
To.
Ni ne na ba da saƙo, na buga ma waya ya kashe wayoyinsa. Ku gaya ma billahi lazi la ilaha illa huwa, idan bai zo ya same ni ba zai san ko ni wane ne a state ɗin da nake. Saboda haka da iga an tsananta, iyayensa suka gaya maka je, sai ya ce ba zai je ba. Wai sai ya tafi wani police station sai ya ƙara ta, wai yana ƙara, wai yana zuwa ne Wai ga yanna aka yi da wata mata, ga yanna i, ga inna i. Ya ka ce wane ne? Sai ya ce ai sunan mutumin wane.
Mm.
Wane a gari ina? Ya ce a gari kaza.
Mm.
Ya ce ta billahi allazi la ilaha illa huwa, ka gani ne IPO a nan. Ya ce na rantse ma da Allah in ya ce kaje kaje.
Mm. Ya ce.
Wallahi ko kwamishinan 'yan sanda ba zai shiga wannan abun ba. In na ya ce ka shiga kaje kaje kawai. Na san wani amini na ne.
Mm.
Wajen da ya je kenan wallahi. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa amini na ne. Ba kai barin je in ga DPO ma ka shiga maganar nan, in ya shiga ya ta ɓaci. Wannan mutum ku ƙyale shi. Ba ruwansa da kowa amma kai guwa harkarsa ba za ka ga da kyau ba.
Ya ce. Mm.
Sai ce to shikenan. Ya ce wallahi kwara ka je ka same shi duk yadda zai maka in ma sawa zai a ɗauke ka. Na me kwara kwara ɗan sanda su sani. A ce shi ne ya komai amma kai za ka kai ƙararsa wai mu je. Wallahi gaba ɗaya mu da ku baka san abu ba halin wannan mutumin ba. Kana ganin sa haka ko? To ni na san shi, amini na ne. Ya ce to ana nan kwana ɗaya biyu ku sai gashi ya taho daga gida ana azumi.
Mm.
Ya zo aka sha ruwa idan aka yi ƙarfe 1 na dare na ce ya zuba magana da abin da iyo yarinyar nan ko kuma daga nan da zan sa wajen 'yan sanda a kai shi ƙara. Ka faɗa min.
Wai sai da ya zo ɗin ya kawo kansa?
A wallahi sai dai ai bai isa ba. Daga state ɗin da yake sai da ya kawo kansa.
Mm.
Saboda haka amma kuma a can wani state ɗin da yake a can iyayensa suke.
Mm.
Eh, a wani state yake.
Mm.
To saboda haka ashe state ɗin ma da yake waje ɗaya muke da shi.
Mm.
A ashe state ɗin wancan da yake nan yana nan da iyalinsa inda muke tare.
Au yana da iyali ma?
Isa yi to ai shi za a kata state ɗin da nake je kai su gidan giya.
To.
Lokacin ba wani magana menene a wannan giya za a je a samu a ko ina ana sha wajeje haka.
To.
Saboda haka ya kai ta wannan guri da ya zo da kansa ga iyaye na gani na ce faɗa min abin da yake akwai.
Mm.
Ji ya farfaɗa min ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, na ce ai na gaya maka kai baka isa ba. Da duk zuwa gurin 'yan sandan da kai ai ka je guri kaza ai 'yan sandan sun gaya maka zo. Ya ce na je tabbas. Da kansu ka ce wallahi in je gurinka ko gunwa na je ba za a yi min magani ba.
Mm.
Tunda dai na faɗi laifin ka ɗau matan mutum ka je haka kawai in ma menene ai kai ne mai laifi ko?
Gaskiya kwanaki
Ka je ka ɗauko mace ka zo har sama da kwana 7 ana ta faman yi da iyayenka. Ka ƙi mai da ita gida tukuna tana tsoron masifar da za ta biyo baya. Aka zo dai aka lallaɓa aka dawo. Ni dai daman tun da aka yi wannan abin gaskiyance ni dai hankalina da ita bai kwanta ba.
bai kwanta ba.
Na ga kawai ba abin da yake akwai yarinyar nan kawai. Tun da dai ni abin da nake so inda nake tare da waɗannan lafiya lau ban same shi ba. Wannan ba wacce nake tunanin cewa za mu zauna lafiya da ita ba ne. Ɗan abu kaɗan.
Lokacin ta haihu?
Lokacin ta haihu muna tare da ɗa. Ta haihu ta zo ta kuma min wani rahin hankalin wanda yake ba zan jure da shi ba. Har ta fusgan min waya ta fita da gudu da waya da sauran. Hauka dai iri-iri na budurwa dai ga nan.
To, me yasa amma ta
To ga nan dai rigima ce tsakanin miji da mata har gidan yanzu ke in ba dan matan irin namu na da ba ne yarinya ta zo har cikin gidajen aurenka ta dinga gaigaya musu magana kuma ga ka da yara 20 da wani abu ba dan ana tsoron ka ba. Ya ke tsaro dan a na ga miki yi hukunci a wannan mutum da yake da yayi 20 da wani abu yarinya kana aurenta a ce izo ƴaƴan ba su yi magana ba, ba na itari matan ba su yi tari ba ta zo kan gadonka tana faɗa ma magana.
gaskiya.
To dan Allah ba to ba dan tarbiyya ba.
Ta biyo ka. Tsuntsun da ya ja ruwa, kuma ka bi zamani.
To ba dan tarbiyya ba. A'a.
Ga matanka na can da can. Ka ɗanyo zamani.
Gahi nan na can da nan na yo zamani kuma yanzu.
An shashafa hoda su kurkur su ai shari. Ka zo ka gani a ƙwarya kake.
Ashe ho shafe shafe ne. Ta dawo bakarta.
Ikon Allah.
Na ce ni dai ba zan a ni na ce ba zan ba da kuɗin mai ba tun farko za ka auri mace yake gaya mini to shafa shafe shafe fa ne.
Ba ka ba da kuɗin mai kenan.
To mata yanzu ba za su faɗa ba. Wallahi yanzu matan yanzu.
Wai shafe shafe ya rage maka magi da gishiri?
A wallahi yanzu Hajiya Asma'u wallahi tallahi yanzu mata yanda kuke wallahi in ka kasa kashi yanna wasu to ai ma mace ce ke.
Yadda wasu matan suke in ka ce yadda muke duk ka mana to ai ka haɗa mana kai mana.
A ba wai ka kuɗin goro zan muku ba.
To yau.
Kashi 100 daga ciki in ka kashi 70 sun bi sahun Turai.
Turawa ne.
30 ɗin nan kawai su ne suka yarda da fatar su.
Da kyau.
To wannan abin da yake wakana wata tsiya kenan da ta zo mana.
To ai an ce mazan ne na zamani su ma suke so in ba
To mazan na zamanin ni ma ina da wani abokin da shi ma zama bature.
shi ba ma matarsa ba ko wani abu.
Wallahi tallahi shi ma kansa bleaching ɗin yake. Ya ma zama kawai kullum bai ba jin daɗi.
Subhanallah. Saboda su ma matan kowanne an rikide dai duka Allah ya shirya mana.
Ƙwarai ma da gaske an rikide gaba ɗaya.
Mm.
Ni ku fatar da Allah ya mun ai ita nake so in tsaya a kanta. To haka yarinya ma dan Allah duk fatar da Allah ya baki ki tsaya a kanta.
Allah yana sane da kowa da ya masa haka.
Gaskiya ne.
Kowa Allah da hikimar da i baki i farin ya baki wane ne, amma sai ga fararen ma wai har wani ƙoƙari suke bari su mai da kansu wata halittar daban, daga mai da wata halittar kuma sai ga fuska ma gaba ɗaya ba ta da kyau.
To, ana cikin wannan kace ta zai taimaka wani rashin hankali.
Ta zo ta mana wani rayin hankali, ta fusge waya ta, aka dinga wani rigima. Wannan rigima nan ma aka ga cewa laifinta ne abin da take mini. Ta zo ta ci mutunci a gidana, banda wannan abu da ta yi, ta zo ta ci mutuncin mata na haka kawai, kuma ba wannan ya ce mata ƙala.
Amma me yasa ta fusgi wayar taka, ko wata budurwa ce ta kira ka ko?
Haka o'o, ni ba ruwa na, ai ina son aure ma, ni ba na ɓoye mace.
Mm.
Ba na ɓoya ko su a gabansu nake hira da kowace yanzu minti 30.
Allah.
Wallahi tallahi. Ai ba ruwansu.
Ana ji ana ta soyayya.
Ana ji ana ta soyayyarsa. Ana ta soyayya, zan ji zan su ji ana ta soyayya. To saboda haka zama dai ki daɗi shine sai na sawwaƙe mata. Na sawwaƙe mata, suka zo suka kwashi kaya.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Mm.
Da suka kwashi kaya ɗin nan kuma bayan sun kwashi kaya shikenan sai ɗa kuma wajen rainonsa sai aka ce to in ci gaba da ɗan wani abu da zan rinƙa yaro.
Mm.
Na ce ai daman ba ku za ku faɗan ba, na san wannan ƙa'idar. Sai akwai abokaina a can zan aika da akawun, in kuma wani abu ne haka sai in aika ma katan guda haka yaron ana bayi, tun da daman ya yi kusan shekara 2 yana cin abinci.
Mm.
Ana aika mar da kuɗi, sai na zamanto ma ni ne bankin su.
To.
Abun ma da ba shi kenan ba, in asin ma kayan magani ne ba shi da shi, wai sai a ce mana wai yaro yana lalura. In ce to akwai wani yana nan a garin, duk garin ba mai girman maganinsa.
To.
A je ya san ni abokina ne, ko na nawa ku bashi ba ruwan ko menene ku je ku karɓo.
Duk larurarsa.
Amma kuma na yi maƙa'ida kada yadda in dai ba yaron ba ne ko ita uwar, kar yadda ya ba da wani magani.
Mm. Mm.
Ko a aiko a ce wai ta ce, a'a babu ta ce.
Da kai zuwa da kai.
Da kanta za ta je ta faɗi abin da yake damunta. Ni kuma zan aika mata akawun. Saboda haka ana yin haka dai yaro suka bari dai da suka ga ba wani makama dai ya aka yi wani tudu wani gangare, yaro har ma ya zo ko yunwa ce ta hige ko me wace rashin lafiya a ce me in aika da kuɗin ya zama a banza da gari har na ce ma a kayi state ɗin da nake.
Mm.
Aka kayi state ɗin da nake saboda ni yara ko guda nawa ne ba wai fin ƙarfi na suka yi tarbiyyantar da su da kula da magungunansu da me ba. Aka kawo shi an take aka kai shi asibiti aka karɓe shi aka suka ce amma dai wannan yaron an azabtar da shi.
Mm.
Gaskiya wannan yaron ba alama mutunci ba a yi masa ba wannan yaron saboda wahala.
Saboda wahala.
To gashi nan dai in zai rayu Allah shi ya ba kansa ne. Aka zo aka yi min bil na magani ina ta mai ta mata ta faɗa ta ce ni fa ba ɗana ba ne, mijina ne ya aura, saboda haka aka kawo shi kaza kaza. Ta ce yawwa.
In ji likita.
Amma dai uwa amma dai uwa wacce yake ɗanta ne ba za ta bi wannan ɗan ajiga ta haka ba. Kun ga ko inda in aka auna abin da ta yi masa yunwa da sauransu.
Kai.
Kun san an yaye yaro, kun san abubuwan da yake buƙata inda hali kuwa. To kuma abin ma da ake turowa ba a bashi ba. Na zo dai aka yi ta magani da ƙarshe dai yaron nan kawai ranar sallah kawai sai ma ya ce gagarin kuna.
Allah sarki ya rasu.
Shi kenan tun daga wannan gari ban ƙara zuwansa ba har yanzu har kawo gobe iya rabuwan mu kenan da ita. Ta yi ta yi kafin ta yi aure dan Allah ta ko za ta komo, na ce wallahi ba zai yi ba. Uwarta ta yi ta yi, na ce wallahi ba zai yi ba.
Me zance?
Ni ba zan je ba. Wayan koma.
Ita waccan uwa mai zance.
Eh.
Bata zance ta ba?
Ta zo ta dinga min waya ta dinga bambaɗancin in ce umma ba zai yi ba wallahi umma. Wannan abun ba zai yi ba, ni in na ce ba ne ba ne.
Mm.
Saboda in dai ni ne nake da gaskiya a wannan abun da nake ya faɗa, in kuma su ne ba su da gaskiya, ni mutum mun yi abu to a faɗe tsakani da Allah.
Mm.
To wannan ta riga ta ƙare sai mu taho aure kuma na uku wannan na gangara.
Ka gangara.
Na gangara kuma na uku sai na kuma tafiya wani state ne ɗan tsallake kuma na kuma tafiya wani state ɗin.
To.
Ta zo nan na ganta. To kuma wannan na gantan wani babban mutum ne shi ma yayanta wani dattijo, ni kuma muna mu'amala ina shiga cikinsu ana hira da sauransu sai aka ce ai gidansa ta zo. Sai na ce to ni dai na ga wance fa ina so.
Mm.
Na ganta ita ma ta ce to ni ma akwai wanda nake so, akwai wani ɗan sarkin waye a can state ɗinmu, akwai wane ne yana so na, to amma dai abu dai na Allah ne.
Mm.
Ta zo na ce waya ta nuna min wata ɗaurin kyauro ne da ita kuma haɗaɗɗiya fara ta babba.
Mm.
Kenan sai na je na siyo mata waya a wani waje. Na je na siyo mata waya a daren nan, na kawo mata ta sa layinta. Aka ci gaba da soyayya. Ana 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 ana, ita dai ta zo kuma sama da shekara 20 da wani abu ta taɓa zuwa gidan yayan nan nata ba sai wannan rana.
Sai wannan lokacin.
Saboda sun rabu da mijin.
Mm.
To muka zo aka ci gaba da soyayya, ana ana, ta ce ai ta aminta da ni, ta ga hankali na, ta tambaya garin nan, ta ji menene da duk auren da na yi menene, duk ba laifi na ba ne komai, da wannan da nake tare da su da laifi na ne shekara 30 ba wani abu.
Mm.
Ai da wani da yanzu an san menene, ko bana iya ci da su, ko bana iya shayar da su, ko me bana iya suturantar da su. Sai suka ce, ita ce ta aminta. To sai aka zo aka ce a je a kai kuɗi.
Mm.
Na ce yanzu ba za a karɓi kuɗi a nan ba, aka ce sai an kai. To ana balahirar wannan kowanne state abu ya hargitse, tafiya ta gagara a wannan gurare.
Mm.
Ta muka zo aka shirya, aka yi shahada, aka tafi. Muka je aka kai kuɗi aka dawo. Ya aka sa ranar aure ai sati 3.
To.
Sati 3, ta ce sati 3. Aka sauke mu, aka yi mana abinci na alfarma a garin.
Mm.
Muka ci, muka dawo, muka zo muka shirye-shiryen biki na ɗan daɗa kan abin da suka ce. Ta sai aka ce a je ɗaurin aure. Muka tafi ɗaurin aure, aka je aka ɗauro aure.
Mm.
Aka dawo. Na zo na ware mata ita ma gidanta daban.
Kamar yadda ka yi wa
Kamar na yau waccan. Na ware mata gida babba ciki wajen huɗu.
Mm.
Na ware mata da kicin. Aka zo aka ci gaba da soyayya. Na ce to dama mun yi jawajiya da ita, 'ya'yanki nawa? 'Ya'yana huɗu. To ni fa a gaskiya ni fa ba zai yi ina da 'ya'ya na aure ki kuma a zo a kawo wani ɗa ba.
To.
Babu hutu a ciki. Ni kuma aure ina yi ne dan na samu na ɗan rage tension saboda to yawwa, ga can kanan kaɗan kaɗan kwana ɗaya biyu ko kaɗan samu awa 24 kana zaune za ka rage tension.
Tun daga can gida ga Amma can ya'ya kuma nan ki an gani.
Nan ga yara, nan kuma ki gayyato na ki, ai ban huta ba. Na ce to ni fa doka ta.
Amma an ce za ka so uba ka so 'ya'yan san ka so uwa ka so 'ya'yanta.
A to ai Uban ai aba me ikai ni, me shan giya daban, me haukanta daban. ‘Ya'yansa ne, shi yake da tarbiyyantar da zai da su. Ni na san yadda nake tarbiyyantar da na. Ya za ka kawo min ‘ya'yan da ba zai yi ni kuma akan abin da nake, bari ma ki ji abin da za ki ga cewa a gaskiya ta nake. Saboda haka na ce to ni fa ba zan karɓi ɗa ba. Sai ta ce a'a, in an ɗan jima za ta ɗauko guda ɗaya. Sai na ce a'a, ku fa 'yan wannan state ɗin, ni fa ba na son rainin hankali. Mu fa ba nan haka muke ba. Mu ba haka muke ba a nan gaskiya. Kar ku yi mana mu irin wannan abu da ƙa'ida.
Mm. Mm.
Ni gaskiya ba za ki kawo mini yaro ba.
Mm.
Ai kuwa gaya miki ran nan ta fitsire, ta ce ita sai an ita dan Allah dan annabi za a kawo wannan yaro. In ce a kawo wannan yarinya kai.
Mm.
Na ce a haka muka yi da ke? Ai ba haka muka yi da ke ba. Ta ce ita a kawo mata wannan yarinya. Na ce a'a, ba haka muka yi ba, dan Allah dan annabuwa ne ka ce da mahaifiyata zan ɗauki wance. Na ce to shikenan, tunda abin da yake so ne, ni baki san zuciyata ma, na ce ga abin da yake so nake ba na so, ke kuma kin ce ga abin da yake so, shikenan ki zo da ita. Aka kawo ta a mota. Ta je ta karɓo ta, ta dawo ta kawo ta gabanta, aka kawo mata ita. Ta sai labarin uban sai ya ji labari ai yarsa wannan matar tasa ta ɗauki guda ɗaya ta to da shi wajena.
Mm.
Sai dinga cewa ya za a yi a ɗaukan maɗa bai sani ba wanne irin yare ne menene da shi wannan mutumin wane ne ya faɗi dai wasu sun rayuka da ba zan faɗa miki ba, wai cewa bai sani ba ko wannan yaren ne haka kawai je ɗaukan mai ya, kuma ya san fa cewa musulmi ne.
Na gane shi dai kawai dai irin dan ya faɗi wata magana.
Kawai shi na idan dai dan kawo wasu maganganu haka da sauransu.
Mm. A ɗan ji haushi. Mm.
To shi kenan sai na ce masa to kin ji abin da nake gaya miki ba na so ko? Ta yi watsi ta ce wallahi ba zan mayar ba, bai isa ba.
Mm.
Sai ta zo ta kuma shirya ta gaya uwar wai za a kuma kawo na biyu.
A to fa.
Uwar ta zo wai ta turke ni a gida tana nuna soyayya, wai sai na cewa da umma wai wata ta yi mata waya ta ce wai ga 'ya'yanta har yanzu ba su karya ba. Kai ka ji yar wata haudin matar kuma. Wai sai ca ta yi wai 'ya'yanki wai har yanzu ƙarfe 11 ba su karya ba.
To, tai mata.
Eh, irin masu abun nan.
Irin masu faɗan dai su zo su tada ma hankali.
Eh, kuma sai ta zo tana gayan ai wance da muka yi aure kusan rana ɗaya mijinta ya bata jari ya yi wane ne kai baka ban ba menene kaza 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 in ji matar ta.
Ita ɗin dai. Mm, matar taka.
Ina jin ta. Na ce ni ba zan wannan ba. Ta ba man waya wai in faɗa cewa a kawo mata wannan yar gashi gashi an batta bata ci abinci ba ita ma menene kaza kaza ake nuna. Shi kuma ɗayan na hudun yana can babba ne saurayi, yana can wani state yana zaune.
Mm.
Yana harkar sana'a Business ɗinsa. To saboda haka sai aka yi wannan kuma sai ta ce wai sai an kuma kawo wannan. Na ce a'a. Ice wallahi duk mutumin da ya ɗauko ya kuma kawo mata, wallahi a kidnapping zai tashi. Ca zai kidnapping a kai masa ɗayarsa.
Kamayya. In ji shi uban.
Shi uban. Eh, ya ce ba domin ba da izininsa ba sai ya ta ƙi ɗaukuwa. Ana nan, ana nan, muna nan tare da ita. Ita abin da take so ba ta aure ni ba ne tsakani da Allah, ita ta aure ni ne ta zo state ɗinmu saboda tattalin arzikin da muke da hi. Saboda haka eh, saboda haka kawai shine kawai ta zo kawai ta yi abin da za ta yi, amma ba wai zaman aure ba, akwai wani abu na manufa a zuciyarta.
Ta jana da gani. Mm.
Inda tana faɗan mijinta yana ƙirga miliyan kaza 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 in ya dawo daga kasuwancinsa.
To.
To ni kuma eh, amma ina ƙirga a gabanta ko ba ta ƙirga ai waye da sauransu.
Yana ƙirga a gabanta? Kaga kai ma ka kawo naka kuɗin.
To ni ma kin ga in nan yo nawa sana'ar in zo an ƙirga ko in bata in ce ajiye mini. Ni kuma wanda na sani na haƙƙi wanda zan baki zan baki. Kuɗi nawa in na ga dama in baki ajiya, in ban ga dama ban tafi da kayana.
Naka ne.
To saboda haka ta gabata samun irin wannan abubuwan abin da take so ita kamar kuɗi ta zo nema.
Mm.
Sai na ce mata to ni fa irin wannan abun ya kamata gaskiyanci abin da nake so tsakani da Allah ki riƙe Allah, ki san aure kike fa. Kin ga a gidan nan ba ki tsaya ki yi abinci ban da gani sai ke har kin ɗauko yarinya yanzu sai dai ki je ki linƙala ruwa a wajen wata ko ki je kina karɓowa.
To. Ni ma daga ni sai kai sai masu sauraro sai lokaci da ya cin mana sai dai a tara a shiri na gaba.